Kada ku manta ku yi subscribe, sannan ku dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa.
Duniya ina za ki da mu? Wani malamin Islamiyya ya shaida wa 'yan sanda cewa kashe iyayensa da ya yi wannan jihadi ne. Kafin kawo cikakken rahoton, da Allah ku danna mana subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa. Mun gode. Wani matashi da ya rankwala wa mahaifansa biyu taɓarya ya kashe su ya yi iƙirarin cewa jihadi ne abin da ya aikata. Shi dai wannan matashi ya shaida wa 'yan sanda cewa ya yi amfani da taɓarya wajen kashe mahaifan nasa, saboda izgili da suke masa idan yana yin ibada. Idan ba a manta ba, Aminiya ta kawo rahoton wannan abin al'ajabi da matashin ya hallaka mahaifiyarsa Hauwa mai shekaru 60 da mahaifinsa Ahmad Muhammad mai shekaru 70, wanda kuma shi ne dagacin ƙauyen Zara da Sabuwa a ƙaramar hukumar Gagarawa a jihar ta Jigawa. Bai tsaya iya kansu ba, domin sai da ya ƙwala wa kishiyar mahaifiyarsa mai shekaru 50, Ikilima Ahmadu taɓarya da kuma wani maƙwabcinsu Kailu Badugu wanda dattijo ne mai shekaru 65. Tuni dai mahaifan nasa suka ce ga garin kunan, amma an sallamo kishiyar mahaifiyarsa daga asibiti, shi kuma maƙwabcin nasa har yanzu yana can kwance magashiyan a asibiti. Dalilin da ya sa ya kashe mahaifan nasa, kakakin 'yan sanda na jihar Jigawa DSP Lawan Shisu Adam ya shaida wakilinmu ta waya a ranar Asabar cewa matashin da ya yi wannan aika-aika malamin makarantar Islamiyya ne. DSP Lawan Shisu Adam ya ce wanda ake zargin ya shaida musu cewa yana cikin hayyacinsa ya yi wannan aika-aika da ya kira jihadi kuma baya nadama. Malami ne a wata makarantar Islamiyya, hankalinsa lafiya ƙalau, baya ta'ammali da miyagun ƙwayoyi domin ko goro baya ci. A lokacin da 'yan sanda ke masa tambayoyi, sai ya riƙa ce musu ai shi jihadi ya yi, jihadi ya yi, kuma shi akan hanya madaidaiciya yake, su waɗanda ya kashe ba mutane ba ne, in ji Shisu. Ya ce matashin ya shaida musu cewa iyayen nasa sukan ce mishi mahaukaci a duk lokacin da yake yin wani abu na addini. Wannan na daga cikin dalilin da ya sa ya bayyana wa 'yan sanda cewa ya kashe iyayen nasa kuma baya da na sani, ya shirya fuskantar kowane irin hukunci a cewar jami'in. To duka-duka anan muka zo ƙarshen labaran namu, sai dai idan bidiyon da muka saka maka ya burge ka sai ka danna mana alamar liking. Idan kuma Allah ya sa yau ne farkon kasancewarka da wannan tasha ta mai albarka, sai ka yi haƙuri don Allah da annabi ka taimaka ka agaza ka danna mana subscribe. Kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Muna godiya da kasancewa da tashar mu ta Jimina Hausa TV.